Ka amsa kiran Allah gurin roƙarsa, kuma sannan ka yi imani, ka samu yaƙini da gaskatawa a zuciyarka cewa Allah maɗaukakin zai sa maka wannan roƙo da kake yi mishi. Da haka in kina addu'a, to ki samu yaƙini a zuciyarki, kina kyautatawa Allah zato cewa zai amsa miki, alƙawarinsa ba zai tafi a banza ba. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawaranta wa bayinsa zai samu, za su samu. Kuma shine ya ce ujibu da'watad da'i idza da'an. Sannan in kin ga Allah bai amsa miki wannan abun da kika roƙa ba irin sa sak da sak, ki kyautata mai zato cewa ya musanya miki ne da wani abu wanda yake na alkhairi a gare ki. Domin hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana amsa addu'ar bayinsa ta hanyoyi daban-daban. Ko dai a amsa miki da abin nan da kika roƙa a baki shi sak da sak, ko dai a jinkirta miki wannan addu'a ta zamanto miki wata ibada ce mai zaman kanta, ranar gobe kiyama za ki samu ladanta, ko kuma tun a duniya ɗin ke kina ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki wani abu, wannan addu'a sai ta zamo ta kare miki wani mummunan al'amari da zai faru da ke. Kuma ba amsa miki ba, amma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa miki wata sigar da yake ta fiye miki alkhairi, domin ya fi ki sanin abin da yake ya ce ke kuma zai zamanto miki alkhairi a rayuwa. So ake yi ki samu yaƙini. Umar radiyallahu anhu yake cewa inni la ahmilu hamma ijaba. Yace ni idan ina zan tashi yin addu'a bana ɗaukan damuwa, bana ɗaukan fargaba da tsoro da ɗarɗar ɗin cewa za a amsa mu. Yace walakin ahmilu hammad du'a. Ni damuwa ta shine in samu damar yin addu'a. Allah ya datar da ni in zauna in roƙa. Yace fa idza ulhimtu du'a, na san idan aka min ilhama aka bani dama na cewa in yi addu'a, fa innal ijabata ma'ahu. To tabbas amsa wannan addu'a tana tare da wannan addu'a da aka bani dama yi. Ashe kenan shi ba ma damuwa bace ba ta in roƙa a amsa ko ba a amsa ba, su sun wuce wannan matakin, kawai sun yarda cewa in sun roƙa ɗin za a amsa musu. Kawai damuwarsu Allah ya musu tawfiki su samu su roƙe shi. In sun roƙe shi kawai sun gama samun amsa. Don haka wannan kuma ya biyo kamar umarni da Allah manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma sa, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah madaukakin sarki kuna masu yaƙini akan cewa lallai Allah madaukakin sarki zai amsa muku. Manzo Allah ya kuma cewa lan yahlika ma'a du'a'i ahadun, ba wanda zai halaka alhalin yana addu'a. Ma'ana ba ka taɓe ba, ba za ka yi hasara ba, riba ce a cikin yin addu'a. Kun ga kenan yin addu'a ko lokacin da mutum yake addu'a lokaci ne da ake buƙatar ki kyautata wa Allah madaukakin sarki zato na cewa zai amsa miki abin da yake zai zamanto alkhairi ne a gare ki. Ki fawwala wa Allah madaukakin sarki lamarin ki, ki bashi zabi. Na uku cikin yanayi da ake so mutum lallai yayi ƙoƙari ya siffanta da yanayin kyautata wa Allah madaukakin sarki zato shine lokacin da mutum yake tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Lokacin da mutum yake neman gafarar Allah madaukakin sarki akan ya yafe masa abin da ya yana kyautata cewa Allah ɗin gafara. Fudail ya zo gurin Sufyan Thauri a ranar ba, to shine mafi munin mutane da zai kasance ko zai samu a cikin wannan. Wannan yana daga cikin munata zato gawa bil ghaffari da wasi amsar gafara tuban bayinsa wanda shi ne mafi muna za ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki zato da shi cewa ba zai gafarta maka zunubanka. Shi sa har kullum abin da ake so mutum ya yawaita tuba tsakanin sarki, yawaita neman gafara, domin al'insan dan adam kullum yana kasancewa cikin aikata laifi. Ba ka yawaita tuba. Hadisi ya zo daga Abi Huraira radiyallahu anhu wanda ya ce an rabbi azza aznaba abdun zamba, wani daga cikin bayina ya aikata wani laifi, ya aikata wani zunubi, sai ya ce Allahumma ighfir li dhanbi, ya Allah ka gafarta min laifina. Fa qala tabaraka wa ta'ala, sai عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب ثم عاد فأذنب. Allah madaukakin sarki sai ya ce bawa na ya laifi, Kuma ya yadda cewa akwai wani Ubangiji wanda yake zai gafarta wannan laifin, kuma ya roƙi gafarta idan kana gafarta masa. Sai kuma wannan bawan ya sake koma ya sake aikata wannan laifin, sai ya sake dawowa ya sake dawowa Allah Maɗaukakin sarki. Har a ƙarshen hadisin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya bawa a cikin zuciyarka. Ashe abin da ake so lalle lokacin da duk wani al'amari ya Allah maɗaukakin kai ya yanke tsammani daga rahamar Allah. Karki ce to ni kan yanzu tarin laifukan nan na wai ni ce ke kaza ji ni ai gwara sai Allah da a'a Allah Maɗaukakin sarki haka abin da ake so shine ka nemi gafara, ko da kuwa kina cikin aikata wannan laifin ne ki ci gaba da neman gafara. Ta iya yiwuwa ki dace da cewa wannan roƙon gafara da kike da wannan addu'a da kike ta zamanto miki kankarar zunubi, kuma ta zamanto miki addu'ar da Allah zai amsa miki ya kare ki daga aikata wannan ko ci gaba da aikata wannan zunubi da kike aikatawa. Hanya ta huɗu ko yanayi na huɗu da ake so mutum ya zamanto lallai yana kyautatawa Allah madaukakin sarki zato a ciki shine indal ihtidar, lokacin da mutum ya zo gargara ta mutuwa, lokacin da mutum gashi mutuwa an ɗebe tsammani daga rayuwa, wataƙila mutum yana cikin jinya, wannan jinya da an yanke mata tsammani, duk wani abu da za a an yi an gama, shi ya san me yake ji na raɗaɗin azaba. To a daidai wannan lokacin abin da ake so mutum ya kyautata wa Allah Maɗaukakin sarki zato ta hanyar yana fatan ya dace da rahamarsa. Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gurin wani matashi wa huwa fil mauti, yana kwance akan shimfiɗarsa ta mutuwa, ma'ana yana cikin tashin hankali da azaba na cewa ajalinsa ya zo gangar. Sai manzo Allah ya ce kaifa tajiduka, yaya wane yanayi kake jin kanka, yaya kake ciki a yanzu? Sai ya ce wallahi ya rasulullah, ina rantsuwa da Allah ya manzon Allah, inni arjullaha wa inni ina fata sarki ya datar da ni da rahamarsa, ina kyautata mai zato, amma kuma ina jin tsoron laifukana, ina jin tsoron zunubaina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allah ma yarjuhu wa amanahu mimma yakhaf. Waɗannan abubuwa guda biyu da ka faɗa ba za su haɗu a cikin zuciyar bawa ba lokacin da yake a irin wannan kwatankwacin yanayin naka, face Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da abin da yake fata kuma ya shi daga abin da yake tsoro. Menene fatan shi? Samun rahamar Allah. Menene tsoron shi? Zunuban shi kar su zamanto katanga ko shinge tsakanin shi da samun rahamar Allah. Sai manzo Allah ya bashi tabbacin cewa lallai idan har waɗannan abubuwa guda biyu suka haɗu a zuciyar mumini a irin wannan yanayi na mutum ya gangaro yana cikin yanayin da mutuwa ga ta gashi, to in suka haɗu abin da zai faru shine Allah madaukakin sarki zai bashi abin nan da yake fata, kuma zai amintar da shi akan abin da yake tsoro. Shi sa sai mu gane hikimar waccan wasiya manzo Allah sallallahu alaihi da Anas Malik ya ce gabanin manzo Allah ya rasu da kwana 3 yayi ta da yake cewa kada wani a cikin ku ya sake ya mutu face yana kyautatawa Allah madaukakin sarki zato a cikin zuciyarsa. Saboda yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake somawa al'ummarsa alkhairi, yake yi musu fatan dacewa da rahamar Allah, shi sa ya ba mu wannan sirri din, mutum ya samu yaƙini ya kyautatawa Allah zato lokacin da yake wannan yanayi. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa idan kuka ga mutum yana cikin yanayi na mutuwa, ma'ana ya sakaratul mauti, tashin hankalin mutuwa ya tunkaro mishi, ko kuma mutum yana cikin jinyar da ake ganin cewa kai wannan jinya an ɗebe tsammanin wane zai samu tashi, ya ce fa bashiru, to ku kasance masu mishi bishara da alkhairi. Ai wane insha Allah za a dace, in Allah ya yarda halinkan nan na kaza, wannan ibadar taka ta kaza, wanda zai sa ma wannan bawan Allah samun nutsuwa da kyautatawa Allah zato a cikin zuciyarsa. Ya ce hatta yalqa rabbahu wa huwa hasanu dhanni billah, saboda wannan abin da za ku yi mishi zai sadar da shi zuwa ga ya haɗu da Allah madaukakin sarki yana kyautatawa Allah madaukakin sarki zato. Ya ce wa idza kana hayyan, idan kuma mutum ya kasance a raye saliman mu'afan cikin lafiyarsa, to kar ku zamanto kuma kuna ce mishi a'a kuwa na ai kun sha na ibadan nan taka kaza, a'a a'a, fa khawwifuhu, ku tsoratar da shi, ma'ana ku zazan ku mai ja mishi hankali, ku nuna mishi, a nuna mishi azabar Allah madaukakin sarki domin ya ƙara dagewa gurin neman yardar Allah madaukakin sarki din. Ma'ana dai abin da ake so idan mutum yana yanayi na jinya, ba a zo a yi ta tsoratar da shi, a yi ta ɗaga mai hankali, a yi ta a'a.
Ta gaya mishi ayyukan alkhairin da yayi, ayin Allah yadda za a dace, rahamar Allah mai faɗi ce, yalwar Allah a cikin jin kansa ga bayinsa bayi da misali. Insha Allahu wani Allah mai gafara ne mai rahama ko.